Ya ku bayin Allah, yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ya halitta kuma ya cancanci da abauta masa shi shi kaɗai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga farin jakada sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. A wannan rana ta 8 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara 2025, ita ce huɗuba ta 48 a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair. Sannan kuma huɗuban tana magana ne akan taken gurace-guracen da mamata, ma'ana matattu, suke da shi a zukatansu. Ko shakka babu, babu wani mutum da zai bar gidan duniya face akwai buri a cikin zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a cikin hadisi ingantacce, inda ya zana masahabbansa wani layi ruba'i wanda ake ce da shi square mai bango guda huɗu, ya zana shi a ƙasa haka, ya ce masahabbai, kun ga wannan zane? Suka ce ƙwarai mun gani. Ya ce to shi ne faɗin rayuwar ɗan adam kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rinka zana layi daga sama zuwa ƙasa, daga sama zuwa ƙasa, daga sama zuwa ƙasa. Ya ce kun ga waɗannan layuka da ke cikin wannan zane da ne muku? Suka ce ƙwarai mun gani. Ya ce to matsalolin rayuwa kenan. Ɗan adam na gama wannan, da ya sarara wancan za ta shigo. Sannan sai ya janyo wani layi daga bangon farko, sai da ya wuce bangon ƙarshe, fita daga zanen gaba ɗaya. Ya ce kun ga wannan? Suka ce ƙwarai mun gani. Ya ce wannan shine burin ɗan adam, ya fi rayuwansa faɗi. Duk wanda ka gani a cikin kabari, malam, ya tafi da burin da bai samu cikawa a cikinsa ba. Mutane sun bambanta. Akwai wanda za su tafi da buri na alkhairi, da buri na fatan samun yardan Allah, da burin su aikata da'a a doron ƙasa. Irin waɗannan mutane Allah ya alkawarin zai cika musu burinsu ko ba su samu aikatawa ba. Wasu kuma za su tafi da buri ne na duniya, malam, da fatan su hole a duniya, suna shirin miƙe ƙafa, sai su ji ana alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kana kabari za ka ji ana ina ɗansa yake, waye makusanci, ku matso kusa, ku za ku saka shi a rami. Wannan ita ce sunna. Daga nan ishara ne gare su, su masu shirya tana isowa gare su. Wannan rana rana ce da har annaba ba su kuɓuta daga gare ta ba. Rana ne da babu wani mutum saboda dukiyansa ko mulkinsa da wannan rana ba ta riske shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da za a zara rayuwansa, zufa na keto masa, haka ya rinka sa hannun shi a cikin ruwa, yana fito da hannun ya shafa a fuskansa, ya ce la ilaha illallah, lallai tabbas mutuwa tana cike da maye da magagi. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan magana, to wane ne ni da kai da har muka miƙe ƙafa ba ma wannan rana tanadi? Ya ku yan uwa masu albarka, waɗannan kaburbura fa da kuke gani ba itace ba ne a ciki, mutane ne irinka. Kuma kullum ka je makabarta ƙara tunkuɗowa ƙasa yake yi, matsowa ake yi, kuma gyara kayanka ake maka idan kana da hankali. Magabata sun kasance suna ma junansu wa'azi da jan hankali ta hanyar kai jama'a makabarta su nuna musu makomansu. Rashin tuna mutuwa da rashin tattali domin ta tana haifar ma mutum da abubuwa guda biyu wanda suke jan kafan shi ya fada cikin wutan jahannama. Shine tulil amal, dogon buri. Duk wanda bai tuna makomansa, to abu ne mai sauƙi ya zama azzalimi a cikin al'umma, saboda bai tuna yaushe za a tsare shi, bai tuna ran da za a ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsai da su, ni Allah sai na tambaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Babu wani mutum da kafansa za ta ɗaga daga filin alkiyama har sai an masa tambaya ka abubuwa guda huɗu. Daga ciki sai an tambaye shi an umurihi fi ma afna, rayuwanka ina ka karar da ita, menene alakanka da bautan Allah, menene alakanka da littafin Allah? Babu wani sako da ke shigowa wayanka, ko baka taba zuwa makaranta ba, sai da ka san yadda aka yi ka koyi karatu da rubutu, da yadda kake aikawa da sako dai a gane, ko da kuskure a ciki sai ka tura buƙatar ka ta biya. Yau da za a tsare ka, littafin da aka saukar ma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 23 yana gwamawa da makiya a doron ƙasa, sanadiyar littafin ya iso gare ka aka fasa masa goshi, aka karya masa haƙora, jini ta goshi, jini ta baki, aka kore shi daga mahaifansa don kai ɗinnan ka tsira ka samu rahaman Allah. Yau ya alaƙanka da littafin? Na farko ma ka iya karanta shi? Saƙo ne Allah ya aiko ma a ciki, ka iya karanta saƙon? Umarni aka yi ma a ciki, ka fahimci abin da ake umurtanka? An hana ka wasu abubuwa, ka fahimta an hana ka, ka hannu? Ko littafin ya yi gabas ka yi yamma? Kullum kana farin cikin dukiyanka ta ƙaru, amma baka taɓa la'akari da fahimtar littafin Allah a tare da kai ba. An haifi mutum shekaran shi 20, 25, 30 a cikin musulunci, ba musulunta yi ba, a musulunci aka haife shi, amma wallahi bai da izifi 30 na littafin Allah a ƙirjin shi, la karanta shi wala haddansa. Kana da bakin fitsara da iya zagin jama'a da iya kasuwanci, duk yadda za ka kwantar da wani ka samu kuɗi ka sani, amma baka iya karanta littafin Allah ba. Kuma wai a haka duhun kabari ne a gabanka, kuma wai a haka Allah zai tashe ka fa tsirara, mala'iku suna tare da kai, kuma sai an tambaye ka game da wannan littafin. Musulmi ne kai, ya aka yi ka iya sanin kyakkyawan mace ka aura? Ya aka yi ka iya zaɓen makanka gida har birkila ya kuskure ka gyara mai, kana faɗa don ka gyara duniyanka, amma ka kasa gyara kabarinka da aljannanka? Yan uwa, wallahi mutuwa gaskiya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Shi yasa wannan huɗu ba tamu take kira zuwa ga mutuna burace-buracen da muke da su, amma mu sani akwai abin da zai zo ya ruguza wannan gurin, ya rushe wannan jin daɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ku yawaita tuna wadda take ruguje muku jin daɗi, ya ce ita ce mutuwa. Da haka tana nan zuwa gare ni, tana nan zuwa gare ka. Wanda ta riske su ba su da dabara ba ne ko wayo ko ƙarfi, lokaci ne yayi kuma dole a amsa kiran Allah. Da haka kai ma ka zauna cikin shiri, wallahi ko a kusa ko a nesa wannan rana tana nan tafi. Ya koyan kwa masu albarka, duk wani ɗan adam da ka gani a nan gidan duniya yana da wani guri da manufa da yake so ya riske shi, yana da wani abu a ran shi da yake so ya ga wannan abu ya tabbata. Amma a tare da haka akwai wasu daga cikin mutane waɗanda wannan dama ta riga ta subuce musu tuni, sun bar wannan gidan duniya, sun rusuna zuwa ga gidan lahira, an shiga dogon jira, sun ga lahira ƙuru-ƙuru, kuma ba halin su dawo su gaya ma wani halin da suke ciki. Wanda ya shirya don kansa, wanda bai shiri ba don kansa. Waɗannan mutane da suke cikin kabari, jiya fa ba da jimawa ba suna rayuwa ne a tsakankanin mutane, amma a yau an wayi gari suna ƙarƙashin ƙasa. Duk zafin ranar da kake gani ba su da leman da ke kare su. Duk ruwan da kake ganin yana sauka, ba wanda ya isa ya tara wannan ruwa ya riski jikinsu. Kuma wannan rana kai ma tana zuwa zuwa gare ka, kamar yadda ni ma tana zuwa gare ni. Don haka nan wannan huɗu ba take jan hankali akan mu zo mimakan mu faɗanta natsu, mu kalli abubuwa kamar haka dangane da gurace-guracen wanda suka riga mu gidan gaskiya. Na farko dai ku sani, duk mutumin da ya mutu ba shi da guri mafi girma a rayuwan shi kamar ya ga an dawo da shi gidan duniyan nan. Duk wanda ya rasu zai so a ce an dawo da shi, Idan mutumin kirki ne, ya ƙara alkhairi; idan ya yi kuskure, ya gyara kuskure. Salihan bayi suna gurin cewa a dawo da su gidan duniya don su ƙara ayyukan ƙwarai. Wanda suka bi sarransu suka saba ma Allah, su ko ba abin da suke guri kama a dawo da su su tuba daga laifukan da suka je ma Allah da shi. Sai dai wannan ba zai taɓa samuwa ga kowane ɗaya daga cikinsu ba. Tun daga nagartattun har masu saɓan, kowa ya riga ya riski abin da ya aikata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa babu tuba ga dukkan mutanen da suke aikata mayagun ayyuka har sai da mutuwa ta riski ɗaya daga cikinsu, sannan ya ce, "Ya Allah, na tuba a yanzu." Allah ce, "Ban karɓi wannan tuban ba sai da kaga uwar bari." Ibrahimu Taimi, Allah ji kansa da rahama, ya ce, "Nakan kwatanta ma zuciyana," ya ce, "nakan kwatanta ma raina, a raina in saƙa in ce ma raina, yau ga ki a cikin gidan wuta, kina cin wannan abincin na ƙaya mai tsinka hanji, sannan ana shayar da ke da ruwan gyambo na gwalando mai tafasa wanda yake tsintsinka hanjin mutum." Ya ce sai in ce ma raina, "Ya ke rai, a yanzu me kike sha'awa? Ba na amsa in ji." Ya ce sai in ji zuciyana tana cewa da ni, ba abin da nake so kamar in dawo gidan duniya in samu in aikata aikin da zai kuɓutar da ni daga wannan bala'i da na samu kaina a ciki. Ya ce a wannan lokaci sai ya ajiyan zuciya, sai ya faɗa ma kansa da kansa, ya ce, "To ya ke rai, ga kinan a duniya, ga kuma burin da kike da shi nake aikin ƙwarai, don haka ki aikata abin da kika ga dama, Ubangiji zai miki sakayya da abin da shi ma ya ga ya dace da ki." Yana daga cikin burace-buracen mutanen kirki, ya ku 'yan uwa, duk mutumin kirkin da aka jingina shi zuwa ga kabari ya ga makomansa na gidan aljanna, zai rinka fatan a dawo da shi gidan duniya, ya dawo cikin iyalansa, ya ba su labarin abin da ya gani na ni'ima. Domin ya tabbata cikin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai mumini idan ya ga faɗin kabarinsa, yanda Allah ya buɗa masa kabari, ya Allah ka sa mu a cikinsu, ya ga matsayinsa da Allah ya bashi aljanna, a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mamacin ya ce da mala'iku, "Don Allah ku ƙyale ni in koma gidan duniya mana in ba iyalai na labarin halin da na samu kaina." Ya ku kwa masu albarka, yana daga cikin burace-buracen da mutanen kirki suke samun kansu a ciki bayan sun mutu, shine wanda ya mutuwar shahada yakan yi fatan ya dawo gidan duniya a sake kashe shi, ya koma ya dawo a sake kashe shi, ya mutu ta hanyar shahada, saboda falalan da ya ga Allah yana baiwa wanda suka samu mutuwar shahada. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithi ingantacce ya ce, babu wani mutum a cikinku wanda za a shigar da shi aljanna ranar alkiyama, gashi ya riga ya shiga aljanna kuma ya ba shi da komai da ya bari a gidan duniya na jin daɗi, amma zai rinka fatan a dawo da shi gidan duniya. Ba wanda zai wannan buri idan ba wanda ya mutuwan shahada ba. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai rinka fata yana burin a dawo da shi duniya a kashe shi har sau 10 yana komawa lahira ta hanyar shahada. Wannan ko ba don komai ba sai don farin cikin kyakkyawan sakamakon da ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Da haka nan ku sani, daga cikin abin da ya tabbata a sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya mutu yana burace-burace a ce ya dace da su, shine yawaita yin sallah. Duk wanda ya mutu sai ya yi burin ina ma a dawo da shi duniya ya yawaita yin sallah yadda ya kamata. Domin hadithi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa sai ga wani kabari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce da su, "Wannan kabari na wane ne? Wane ne ma'abocin wannan kabari?" Faƙalu fulan. Sai suka ce, "Wannan ai kabarin wane ne wanda Allah ya masa rasuwa." Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗan baki sai ya ce, "Wannan mamaci raka'a guda biyu da za a bashi dama ya dawo duniya ya yi, wallahi su ya fi so fiye da a bashi duniya baki ɗayanta." Wanda Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Ya alaƙanka da sallah, ya kai ɗan uwa, ta hanyar kiyaye ta da yawaita nafilfili?
To ka dai ci burin matattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda baya faɗin sarrai. Ku sani yan uwa masu albarka, yana daga cikin burace-burace waɗanda fasikan mutane sukan yi bayan sun mutu. Yana daga cikin su irin burin da sukan yi shine a dawo da su wannan gida na duniya, amma su alfarma ɗaya suke nema idan an dawo da su, shine su koma su tuba zuwa ga Allah su bar laifi. To idan har Annabi sallallahu alaihi ya sanar da mu wannan, yau kai me kake jira da ba za ka tuba ba? Kuma gashi mun ji ba za su samu wannan hali ba. Don haka nan Allah subhanahu wata'ala ke faɗi dangane da irin waɗannan mutane waɗanda za su mutu su rinka fatan su dawo duniya don su tuba. Allah ta'ala ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahun. An riga an sha makance tsakaninsu da wannan abun da suke so a yi musu ba zai samu ba, lokacinsa ya ƙure, ya riga an makara, ba kuma daman a gyara. Ba gidan duniya ba ce, gidan gaskiya da gaskiya ake. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahun, kuma an sha makance tsakaninsu da abin da suke fatan ai musu na su dawo duniya su tuba, ya ce abin da ayan take nufi shine sun nemi a dawo da su gidan duniya ne don su tuba daga mayagun ayyukan da suka aikata. La'alla sun zalunci makwabtansu, la'alla sun zalunci iyalansu, la'alla sun ci dukiyan marayu, la'alla shugabanni ne azzalumai sun cuci mabiyansu, la'alla malamai ne masu san rai, ga gaskiya sun ƙi gaya ma al'ummansu, la'alla masu dukiya ne da ba sa sadaka, la'alla talaka ne mai ɗan karen girman kai, ya riga ya cuci kanshi, babu dawowa. Wannan ita ce fassarar da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yan uwa masu albarka, kafirai a lokacin da suka ga makomansu a lokacin mutuwa, hadithi ya tabbatar mana cewa idan suka ga abin da suke kai na ɓata, za su rinka fatan ina ma da tun kafin su mutu sun zama musulmai. Kai kuma yau ga ka a musulunci, amma kana wasa da daman da Allah ya baka. Su rinka aikata abin da za su yi biyayya ne ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya bamu labari yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un, har sai idan mutuwa ta saukan ma ɗaya daga cikin kafirai ko mujrimai, sai rinka cewa ya Allah, ka mai da ni duniya domin in samun aikata aiki na ƙwarai a cikin damar da ka bani. Qatada, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ku kalli wannan aya da kyau, ba su fayi fatan su dawo duniya don su tara dukiya ba, ba su fayi fatan su dawo duniya don su tara tarkacen kayan duniya ba ko su samu wani abin biyan bukatansu na san rai. Ya ce sai dai fatansu shine su dawo gidan duniya su yi aiki da abin da Allah yake so. Qatada tabi'i ne, ɗalibin Abdullahi ibn Mas'ud ne, yana kusa da annabta. Da ya faɗi wannan magana, sai ya faɗi wata magana wanda wa'azi ne a gare ni, ni da kai ya ɗan uwa musulmi. Sai ce farahimallahu ra'an, Allah ya ji kan mutumin da, Allah ya rahama ga mutumin da amila fi ma ya tamannahu kafir, wanda ya tashi a gidan duniya ya yi aiki da gaske akan abin da gashi kafiri shi yake fata, idza ra'al azab, a lokacin da ya ga azaba. Da haka ya ku yan uwa mu sani, yana daga cikin burace-burace na waɗannan da suke matattu ne su, shine suna gurin ina ma a dawo da su duniya su aikata sadaka, su yi ta sadaka da dukiyar da Allah ya ba su, saboda abin da suka gani na ladan sadaka da ake bayarwa a gidan lahira, da kuma yadda suka ga sadaka tana kuɓutar da mutum daga azaban wuta. Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake faɗi yake cewa kuma ku ciyar daga abin da na azurta ku tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, ya rinka buɗan baki yana cewa ya Ubangiji, ina ma da za ka yi min jinkiri zuwa wani lokaci ko da ɗan kaɗan ne in koma duniya in samu in yi sadaka, ni ma in dawo wurinka ina daga cikin salihai. Sai dai kar ku manta, wannan dama ta riga ta suɓuci. Abdullahi ibn Abbas sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ayan fa da kuka ji suna cewa ina ma a dawo da su duniya su ciyar, Ya ce wannan dangane fa mutum mumini ne ke faɗin haka, ba kafiri ba. Mumini ne a duniya ke faɗin wannan idan mutuwa ta sauka a gare shi. Amma kuma matsalar da ya samu ita ce Allah ya ba shi dukiya, bai yi zakka da dukiyan ba. Mutum yana da dukiya malam, na farko ba zai fitar da zakkan akan lokaci ba, na biyu ba zai ba da zakkan adadin da Allah ya ce a bayar ba, na uku ba zai bayar da zakkan ga wanda su Allah ya ce a baiwa ba. Wani yana daga cikin musiban da mafi da yawa, ba mafi ba dan ba mu san gaibu ba, amma da yawa daga cikin masu dukiyanmu wallahi sun harbu da wannan cuta. Mutum na da dukiya malam, Allah kana kallo ya baka, ga wani wanda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ilimi, hanyar da ka samu dukiyan wani ya riga ka akan ta, amma Allah bai bashi ba. Sai kuma mutum ya ma Allah rowa, alhalin shi ba wayansa ba dabaransa Allah ya bashi. Yanzu Ramadan muke fuskanta, wani ya tashi aka zai gutsutsula abin da ya fi ƙarfinsa, ya kasa gode ma Allah akan ni'iman da Allah ya mishi, ya danyala ma mutane. Na farko ba zai ba da hakikanin abin da Allah ya ce ba, na biyu ba zai bayar akan lokaci ba, yana jira ya sa su a wani wurin da sai sun ruɓanya junansu, ko ga dukiya hannunsa yana jiran wai sai an kawo mai na kaza sannan zai bayar. Allah bai shawara da kai ba da zai baka arziki, kuma wallahi ba zai shawara da kai baran da zai ɗauki ranka zuwa ga kabari. Duk abin da ka tara sai ka bar shi gidan duniya. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayan da mutum ke nadama su ne mutumin da mumini ne Allah ya bashi dukiya amma ƙi yin zakka da Allah yake so, kuma bai aikin hajji ba. Wasu kuma ma boka yake hana su yin aikin hajji. Wasu ba su ba da haƙƙin Allah a ciki ba. Sadaka na daga cikin haƙoƙin Allah, ba dole sai kai zakka ba. Lokacin da al'umma ke cikin tsanani, a lokacin dukiya take amfanan mishi. Sai na Uthman ibn Affan, lokacin da ya kawo dukiyansa ya aje a cinyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga dukiya nan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanya ta inda ka ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka juya wannan dukiya, yana ne kishin ruwan da makoshi yake ɗauka ya wuce, ma'ana azumin nafila. Sannan ina kuka ne saboda babu sauran sallan dare a lokacin sanyi. Mu a yau saboda me muke kuka? Za a saba ma addinin Allah sau 100, ba za ka ji wani mumini ya ɗaga kara yana magana ba. Amma daga ran da duniyar mu ta samu matsala, kowa yana da bakin magana. Kai ka ce mu ne mutanen da Allah ke cewa ya alamuna zahiran min alhayati dunya hum anil akhirati hum ghafilun. Kai ka ce duniyar ce kadai malam, babu kiyama. Wallahi jama'a mu ji tsoron Allah, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Kiyaman nan fa gaske ne, kuma Allah gaskiya ne, kuma inna wa'adallahi haqq, alkawarin Allah gaske ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Duk mutumin da ya bar duniya ta jashi, to wallahi zai nadama. Ya Allah ka tsare mu da nadama. Da haka ya koyan uwa taƙaice, wannan shine abin da huduban mu ta kunsa. Da haka mi gaggawan ribatan wannan rayuwa takaitacciya da Allah ya bamu. Rayuwa ne wanda ba ta da yawa. In ka duba ba wanda ke wuce shekara 100 galibi. To amma yanzu akwai wanda sun fi shekara 1000 a kabari, suna nan suna jira. Wannan shine abin da huduban mu ta kunsa. Sannan kuma a ƙarshe mu yi iya ƙoƙari ya zamto kowa shi ya san inda kurakuransa suke, ya san inda yake da rauni, to kai ƙoƙari ka gyara, domin rana tana tafe wanda kowa zai koma ga Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, kusan kowane ɗaya a cikinmu nan yana sane da irin jarabawan da muka tsinci kanmu a ciki a jiya, na rashin ɗaya daga cikin jigajigan manyan malamanmu na sunna a Afirka baki ɗaya, sannan kuma mazauni a nan garin Kaduna, shine Dr. Ishaq Yunus Almadani. Wannan bawan Allah Ka iya cewa a Kaduna dai kusan babu wani gida da bai da kaso na aika saƙon Allah a cikin wannan gida. Malami ne na Allah a iya abin da muka sani, kuma muna fata Allah ya fi mu yabawa, wanda ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya yana kira zuwa ga Allah. Malami ne wanda yake la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi akan gaskiya. Duk wanda ya san shi a haka ya san shi, har zuwa ran da ajiya Allah ta'ala ya kaddara muka yi jana'izansa. Wannan rashi ne na al'ummar musulmi baki ɗaya, ba na iyalansa ba. Wannan jarabawa ce mai girma, ko shakka babu, domin irin waɗannan malamai suna da ƙaranci a cikinmu. Malamin da zai tunkari karantarwa ba tare da kwaɗayin abin duniya ko tsoron wani mai tsoratarwa ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma Malam Ishaq Yunus Almadani. Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya damanta masa littafinsa, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Ya Allah, ka raya mu akan abin da suka rayu na kira zuwa ga addininka da sunnan annabinka. Ya Allah, ka amshi rayuwanmu akan irin abin da ka amshi rayuwansu a kansa. Lallai muna baƙin cikin rabuwa da malam, amma tabbas wallahi tallahi muna farin cikin a yanda rayuwarsa ta ƙare. Muna kuma fatan Allah ya tarfa ma garinmu nono, mu ma mu bi irin wannan sawu. Saboda haka muna miƙa ta'aziyyar mu a madadin wannan masallaci zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma na biyu, muna yin addu'a da fatan alkhairi ga wani bawan Allah wanda ya kalli tun karowan watan Ramadan, a jiya ya siya mana janareto a wannan masallaci, wanda ƙarfinsa ya kai ga har zai ɗaukan AC da muke da su a masallacin insha Allah. Wannan somin taɓi ne na watan Ramadan. Muna so mu yi amfani kuma da wannan daman. Mun sanar, za mu ƙara sanar da al'umma cewa wancan fili da ke yamma da masallaci, cikin taimakon Allah a junanmu mun haɗa kuɗi mun mallaki wancan filin, na masallaci ne. Yanzu ya rage na al'umma. Masallaci ba aikin mutum ɗaya ba ne, masallaci ba na wani mutum ɗaya ba ne, masallaci na al'umma ne. Muna kira ga dukkan wanda Allah ya bashi dama, ga dama ka zo ka gina lahiranka, don nan gaba ta yi kila ko ka zo babu wurin, sai dai ka yi haƙuri ka kai wani wuri. Ga fili nan muna da shi. Babban abin da muke guri a wurin, ga iyayenmu mata can, daga nan ina hangensu sun cika, a rana ma suke zaune. Kuma kun san mata ya kamata akwai sutura a tare da su. Muna so mu gina masallacin mata, mu fara a wurin, mu fara da bayika. Da za mu samu wani wanda zai bai wa Allah rance na gaske a watan Ramadanan nan ma muna iya yin itikafi, saboda ba za mu yi itikafi ba ne don ba mu da makewayi. Kuma duk wanda zai ma Allah sujada a nan kana da lada. Don haka muna kira da babban murya, wani mutum ɗaya ne, wasu jama'a ne, a kusa ko a nesa, Allah yana kira zuwa ku zo ku ba sa gudunmuwa. Wanda ke da nufin ba da gudunmuwarsa ta hanyar kuɗi, ga account ɗinmu nan na banki a rubuce a saman ƙofan nan, wanda za mu cire bidiyo kuma za mu sa a gaba. Sunan account sunan masallaci ne, lamban account lamban masallaci ne. Duk gudunmuwar da za ka sa, in dai kuɗi ne, to ka tabbatar a wannan asusu ka sa na masallaci, Mus'ab bin Umair Islamic Center, Jaiz Bank. Gashi nan kowa yana gani. Don Allah ku mu yunƙura mu gina ma kanmu gida tun kafin mu zo gidan da ba sai mun roƙa ba, kyauta za a ba mu shi. Muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta mu wanda suka riga mu da imani. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Allah ya sa mu cikin bayinsa da yake so kuma ya yarda da su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.